Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba? Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa, na aure kike haifan ɗa, rafi shi ke badawa, gare shi ne na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Karki tafi baki wai gamba, ba zan ƙara kuzari ba, zan mutu ko ban shirya ba, in na tsaya ban halarci ba, da ke kaɗai na yi sabawa, gashi yau kin yi macewa, rashin kirai bai jurewa, sawunki ni zan yi biyowa, mutuwa baki kyautan ba, in har baki ɗaukan ba, cuta ba mutuwa ba, kamar ba zan warke ba. Alkawari, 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 na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zauna. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zauna. Na yi miki.
Rahma Spices Curry, sinadarin girki mai sanya gamsuwa ga iyali.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu Hajiya, ina kwana?
Ka ji ni da kyau, kuma sannan duk sanda na ganka Nasir, wani baƙin kululun baƙin ciki ne yake turnuƙe ni. Saboda kai na karance ka, duk abin da nake so baka so, abin da kuma bana so kuma shi ka fi so. Kai damuwar matarka shi yafi damunka, ba damuwa ta ba. Kai ba abin da ya dame ka da ni, matarka kawai ka saka a gaba, ita ce kawai abin da kake dubawa, ita ce ranta in ya ɓace to naka ya ɓace, in kuma tana cikin farin ciki kana cikin farin ciki. Abin da ka sa a gaban ka kenan. Kai damuwar matarka kawai shi yafi damunka, ita ce kawai. Yanzu zaka ga hankalinta ya tashi, hankalinka ya tashi, ka zo kana rawar jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri, wallahi fushin ki ba ƙaramin bala'i ba ne a tare da ni. Ayi haƙuri dan Allah.
Kai ka san haka ne? Ai baka san haka ba.
Ayi haƙuri Hajiya. Yanzu me kike buƙata ki gaya min Hajiya? Ayi haƙuri.
Ai kai ka san me yake damuna, kuma kai ka fi kowa sanin abin da nake so, kuma ka fi kowa sanin menene ya dame ni. Ko sai na maimaita maka? Idan so kake in tunasar da kai, kai ka a ce ka zauna da mace shekara da shekaru, shekara ku nawa yau, amma ba ɗa, ko watan wata baka taɓa ce min ta yi ba, balle ai bari ana sa ran za a samu. Shiru kake ji wa malam ya ci shiruwa, ba abun da kuma idame ka, harkar gaban ka kake kawai, rawar jiki kake, kai matarka matarka, baka da wata magana sai matarka. Baka damu da halin da mahaifiyarka take ciki da damuwar da nake ciki ba. To ba zan yarda ba, ba zan taɓa yarda ba, barkacin gaya maka.
Hajiya, ayi haƙuri. Zan yi yadda kike so. Insha Allah. Ai mun afuwa.
Ka san yadda na haife ka, kai ma haka zan so in ga ka haifa.
Nasir, menene amfanin auren da ba haihuwa? Ba karuwa a cikinsa. Abin da ba karuwa a cikinsa babu alkhairi a cikinsa. Ni shine kawai bukatata da burina. Ni ma in ga 'yan dagwai-dagwai a gabana.
Ai haƙuri Hajiya, ba ta kai ga haka ba. Allah ya huci zuciyarki. Allah ya huci zuciyarki. Ai haƙuri. Insha Allah zan yi kamar yadda kike so.
Hajjaju.
Na'am, Dilaliya.
Iya kuka ko da Nasiru akan batun ƙarin aurensa?
Tana nan, Hajiya.
To.
Ko kin manta ni ne akan ƴaƴa? Ai ni ɗa ni fa na haife shi, ba shi ya haife ni ba. Ni na haifi Nasiru, ba Nasiru na haife ni ba. Saboda haka abin da nake so ko dole shi zai yi.
Ai ina tabbatar miki wannan yarinya idan ba an kin mata abokiyar zama ba, ba za mu samu yadda muke so ba.
Ni ban haifi ɗan da zan tsuguna in haife ka a ciki na wai ka juya ni ba. Ba ai wannan ɗan ba, sai dai ni in juya ka. Duk abin da kake ji a kanka sai na sauke maka shi tun da ni ko na haife ka.
Wannan sha ne daɗi, Hajjaji. In je na gasa ciki na?
Eh, Dillaliya.
Yanzu kawai sai a zubo min ɗumame in ƙarasa ɗora.
To shanye shayin, ga ɗumame can na zaɓalɓala.
Wannan shayin. Har da suna na a ciki. Ɗumamen bai ƙarasa ba.
Bai ƙarasa ba, bari ki ji, Dillaliya.
Na gasa ciki yake zubo min ɗumame kuma in ɗora.
Tsaya tukuna In baki labari akan wannan yaro da kike magana. Yaron Nasiru.
Yawwa.
Ce ko har plus ɗin ma za ki tafi da shi ne dan santi. Dan na ga shayin nan ya kin daɗe baki sha irin
Na tafi da filas ɗin gobe kuma a me za a zubo?
Ah,
Kin san ita agwagwa ƴaƴan su wuce ga wata biyu su to ke dai ƴaƴan su
Zugui zugui zugui, to banda ni. Banda ni, Hajja.
Na ai ba zai
Ina Hajiya, sha shayin ki.
Duniyan nan sai a slow. Rayuwar nan. Nasir, wai me yake faruwa ne? Naga tunda muka zo nan wurin baka ci komai ba kuma baka ce komai ba. Lafiya?
Wato gaskiya abokina ba lafiya ba. Wallahi ina cikin tsaka mai.
Damuwa kuma? Subhanallahi. Me ya faru?
To, Abba, kai dai ba wanda zan ɓoye komai ba ne. Wallahi ina tsaka mai wuya. Hajiya ce fa ta matsa. Wai lallai lallai sai na ƙara aure.
Magana ƙarin aure. Ya za a yi a ce ko shekara ɗaya ba ku yi da matarka ba kuma a ce za ka ƙara aure? Ko dai akwai abin da yake faruwa tsakaninka da ita?
Abokina, kai dai shaida ne. Ka san yadda Nawwara take ƙaunata. Ba ta son abin da zai ɓata min rai. Ko da da sakan ɗaya ne.
Gaskiya to akwai matsala. A ce kai auri mace ko shekara ɗaya ba ku yi ba kuma a ce za ka ƙara mata kishiya. Gaskiya da matsala. Anya kuwa Nasir baka tunanin akwai wanda yake zuga Hajiya?
Ai wato babban matsalar da take faruwa, Hajjaju.
Eh.
Muddin mace ta ga ita kadai ce a cikin gida, to fa sai abin da ta shuka. Ai ki dage kawai Nasiru ya ƙara auren nan shine mafi a'ala. Su gansu su biyu. In ta ga an yi mata abokiyar zama, ba ki ji an ce ba a dukan mace da bulala ba, sai dai a dake ta da mace 'yar uwarta. To tana gani an yi wannan matar, za ki ga ta shiga taitayinta. Allah.
Babu wannan matar, Dillaliya. Babu ita wannan matar, babu ita, ba dalilinta, ba a yi ta ba. In reni cikin wata 9 in haifi ɗana, in ci kashinsa, in ci fitsarinsa, sannan a ce wata ta zo ta janye mishi, ta juya masa tunaninsa da hankalinsa daga kaina. Ban isa in gaya masa ba, to ba a yi wannan matar ba. Ba a yi ta ba sansam, Dillaliya.
Ai mafitar kenan a masa auren nan.
To duk makircinta za ta yi ta gama, ni dai a gurina ba ta isa ta janye min hankalin ɗana ba, sai abin da na ce masa. Ba a yi ta ba wallahi, Dillaliya. Kawai abin da nake so da ke, kawai ki mana addu'a Ubangiji Allah ya kai mu lokacin da ranmu da lafiyarmu, ki sha kallo. Insha Allah.
Makircin yaran nan yawa ne da shi, Hajiya.
Allah ya ba mu sa'a.
To amin da rabo mai amfani.
Gaskiya wannan ta yi.
Ai wayannan kawai sun yi, Hajiya.
Kaya gaskiya sun yi. Ga zanin gadon nan ma gwanin sha'awa.
Eh, gashi nan fa.
Haba. Hajiya fa ba ƙaramar yarinya ba ce, Hajiya ta ba. Waye kake tunanin zai iya zuwa ya zuga ta akan irin wannan maganganun? Abba, Hajiya ta fa nake ma magana. Ta yaya za a je a zuga Hajiya, wani irin zuga? Kawai da rigimar ta ce ta tashi wallahi ta bujuro da wannan abu.
Nasir kenan.
Kai baka san halin mata ba, musamman manya da ƙanana duka halinsu ɗaya. Wallahi idan zaka je ka bibiya zaka iya ganin cewa ana zuga Hajiya. Halinsu ɗaya fa, daga macen daga ƙananan har manya. Iyayenmu ne dai, amma duka halinsu ɗaya.
Haka ne, ma ba na tunanin haka saboda gaskiya na san Hajiya ba ta fiye wani tara mutane da yawa.
Gaskiya dai Nasir, ko ni ka tura gurin Nawara, ban san ta inda zan iya gaya mata wannan magana.
To ka gani, ballantane kuma ni yanzu da a ce ni ne zan gaya mata wannan maganar. Haba, ai gaba ɗaya hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
To shikenan Nasir, ni bari in tafi na kamar yamma ta yi.
Ba damuwa.
To amma ina fatan daga nan wurin gida za ka tafi ko?
Wato shawarwarin da nake yi kenan gaskiya dan kaina ya kulle.
To shikenan Nasir, ka yi addu'a. Allah zai kawo mana mafita.
Rahma Spices Curry, sinadarin girki mai sanya gamsuwa ga iyali.
Inna lillahi. Wai me yake faruwa ne? Ko dai Nasir bai dawo gidan nan ba ne? Bismillah.
Me yake faruwa ne? Ko dai jiya baka dawo gidan nan ka kwana ba ne? To kuma shine har ka dawo gidan ka kwanta, kuma gari ya waye ka sake fita, duk baka gaya mun ba. Wai me yake faruwa ne? Baka saba irin haka ba, don Allah kar ka sake. Nasir, baka saba irin haka ba, don Allah kar ka ƙara yi. Gunda ko menene ka tashe ni ka faɗa min, hankali na sai ya fi kwanciya. To shikenan, sai ka dawo. Amma daga jin alamun muryar Nasir kamar akwai wani abu. To amma tunda ya ce min ba komai, Allah ya sa haka ne. Bismillah.
Ina amarya da uwar gida, ga ɗanɗanon da ba shi da na biyu wajen daɗi da annashuwa. Ku yi amfani da Rahama Kori domin farin cikin iyalinku.
Rahama Spices Curry, sinadarin girki
mai daɗin ɗanɗano.
Rahama Spices Curry, tunƙahon uwar gida.
Ko na koma ne?
Wannan shine abin da aka koya maki a gidanku?
Ai baka cancanci in yi maka sallama ba.
Okay, saboda ni ba musulmi bane ko?
Ai shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma, babu ɗayan da ka zo da ita ƙofar gidan nan, Nasir.
Eh, ai na gani ke ga take kin shimfiɗa ba.
Ka san cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa?
Okay, na fahimta. A gidanku kika ga hakan kenan. Shi sa ke gaya mu.
A hirɗinka Nasir, kar ka sake ka ce za ka ji mutuncin iyayena, domin kana so ka nuna min cewa ba a koya min tarbiyya daga gida da zan zo in yi maka sallama ba?
Ki dalla dakata. So menene? Ai ina tunanin kawai na tasa zane ne akan zabuwa. Saboda ina expecting ai kalmar da ta fito daga bakinki ai alamu ne na cewa daga gidanku kika ga rashin tarbiyyar, shi yasa ke ma kika tashi da shi.
Nasir, ka nuna min ka fito daga gidan da babu tarbiyya. Tabbas kai cikakken mara tarbiyya ne, tunda ka zo kana cin mutuncin 'yar gidan abokiyar mahaifiyarka. Nasir, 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 Nasir. Nasir, na lafiya na ga hankalinka baya nan gurin. Lafiya ko Nasir?
Lafiya lau Fauziya.
Na san tunanin me kake a cikin zuciyarka. Na san ka zo ƙofar gidan nan ne a bisa umarnin mahaifiyarka. Na san baka so na. Kuma sannan kana jin nauyin matarka. Za ka ƙara aure, kuma baka daɗe da yin aure ba.
To kin ga alhamdulillah, tunda Allah ya sa ma kina da hankali kuma kin san ya kamata. Kin ga dai ban jima da yin auren nan ba.
Kin ga in magana wani aure ta bujiro, ai ban yi wa kaina adalci ba. Shi yasa nake mai baki haƙuri. Ita duniya da kike gani tana da faɗi. Wallahi a hankali kina zaune a tsanake za ki samu wani wanda ya fi ni komai. Hankalinki kwance ki aurenki, amma ni dai yanzu ina mai baki haƙuri.
Ta wannan ɓangaren ai babu wani damuwa. A fannin aure, haka Allah ya ce, ku fara da biyu, uku, huɗu, idan ba za ku yi adalci ba sai ku yi guda ɗaya ɗaya. Kuma kaga wanda yake jin tsoron abu ya fi kula da wannan abun. Irin ku ya kamata a ce mata suna aura domin za ku fi musu adalci.
Eh, haka ne. Sai kuma Allah ya ce idan ba za ka yi adalci ba to ka zauna da guda ɗaya. To gaskiya Fauziya, ba na tunanin zan iya wannan adalcin. Shi yasa na zaɓi in zauna da mace ɗaya. Shi yasa ina mai baki haƙuri. A bisa gaskiya Fauziya, ki yi haƙuri, kina zaune Allah zai kawo miki wani wanda ya fi ni. Saboda ba zan iya wannan adalcin ba Fauziya, iya geji na kenan.
Nasir, kamar kama wahala yake, ballantana wanda ya fi ka. Nasir, kana da hankali, kana da tarbiyya, sannan kuma kana da biyayya ga iyayenka. Ta ya kake ganin zan samu namiji nagartacce kamar ka? Na tabbata cewa kai adalin namiji ne. Baka taɓa kawo min ƙorafin matarka ba, ko da sau ɗaya, ballantana in ce kana ɗaya daga cikin layin mazajen da za su zama sun ci moriyar ganga sannan su yar da kwaranta.
Fauziya, ina nan kina nan, ina kai ki kina dawowa. Ya kamata ki fahimce ni. Ki gane me na zo miki da shi.
A haka na gani na ji ina son ka, domin na san ba zan taɓa samun kamar ka ba, ko ƙasa da kai ma na san ba zan taɓa samu ba.
Ni ina duba miki ne inda za a kula da ke, inda za ki ji daɗi. Dan kin ga gaskiya ni ba lallai yanzu aka ce mata na biyu in yi adalci ba, saboda dole hankali na ya fi karkata kan ɗaya. So ni ina hangen ki dai yi haƙuri, a hankali Allah zai fito miki da wani wanda ma ya fi ni ma komai. Kin ga hankali kwance, har da ni za a yi shagalin bikin wallahi, komai da komai. Ki yi haƙuri.
Nasir kenan. Na san ba zan taɓa samun namiji kamar ka ba. Mai hankali, mai nutsuwa, sannan kuma wanda zai min adalci. Ko ba komai ka san ni ƙanwarka ce.
Amma ai Allah muka ce, ko ba a mamaki da lamarin Ubangiji. Duk wannan abin da kike yi na wani ɗan lokaci ne, yanzu da zarar in wani ya fito sai ki gani ta na ma kin manta da layi na ma.
Ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairi kawai za mu ci. Amma ya Nasir, ka yi haƙuri, ba zan iya canja ka ba akan wanda nake so.
Alhassan Bread biredi ga araha ga inganci.
Salamu alaikum. A'a, Hajjaji, ikon Allah. Hajjaji. A'a, kiyaye addu'a wallahi. Alhamdulillah, sallah ake tai. A sa ma addu'a. Dan wannan zamani yana buƙatar addu'a. Mu ma a sa mu a ciki. To addu'a ma ke kan ai alhamdulillah. Allah ya riga ya karɓi addu'arki. Yawwa, amin. Yawwa. Alhamdulillah. Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Hajjaju.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ai na shigo ana ta addu'a, na ce mu ma a samu daga ciki. Ke kan ai Allah ya yarda. Allah ya karɓi addu'arki.
To masha Allah, mun gode Allah.
Oh, ashe kuma haka aka yi addu'ar ki kan ta karɓi, Allah ya yarda da lamarin ki. Aka sa su ranar auren Nasir.
Haba Dillaliya. Ya za a yi a saka auren Nasiru baki sani ba? Dan me za a saka auren shi baki sani ba, baki ji dalili ba, baki ji komai ba? Ai ba zai yi ba.
Allah sarki, ai na ɗauka ko shu'uni ne yayi yawa. Baki samu kin gaya min ba, kin san abin in ya taso gadan gadan haka sai kaga.
Uni ne zai shigo harkar da har za a manta da ke Dillaliya? Ai babu shi.
Ai Hajiya, ina mai tabbatar miki a gaggauta yin abin nan. Ki hura wuta a yi a gama. Saboda idan ba yi aka yi da wuri ba, a bari ya huce aka ce shi ke kawo da rabon wani.
Dillaliya, yaron nan Nasiru yana mu biyayya. Ba irin biyayya da baya mu. Duk abin da na ce masa yayi zai yi. In na hana shi zai hannu. To sai na ga bai kamata in dage in matsa masa. Abu a hankali.
Hajiya. To kuma dan kin sa shi kin bashi umarni menene?
Kawai dai.
Dillaliya, ko da kai ka haifi ɗa, akwai abin da za ka ciza ka hura. Ba a ce daman bai isa ba dan bai isa ba kam, duk abin da na ce zai yi. Amma duk da haka kai ma kar ka shiga hakkin yaro, ka ɗan ba shi dama kaɗan. To ina ɗan saurara masa ne kaɗan in ga iya gudun ruwansa, Dillaliya.
A.
Allah ya kyauta.
Amin. Wallahi tafiya zan yi, na yi baƙi.
Dillaliya, sauri kike haka, na ga ko ruwa biki sha ba yau a gidan. Ke sarkin shan shayi ma ina ki sha shayin ba yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Ba Dillaliya, na san ki wa ice miki ƙaura za ta yi. Wane ne wannan?
Eh, wallahi magulmata makota su suka ban labari, kin ga.
Munafukai kenan.
Bari in koma.
To Dillaliya.
Allah babu alheri.
Amin amin, Allah ya tsare.
Sai na kuma guntsowa za ki ganni.
To shikenan.
Insha Allah.
To Allah ya tsare.
Kin san duk labarin da yake tafiya a garin nan inda na ji za ki ji.
To ba shakka, haka ne kuwa.
Kin ga wannan police station? Duk laifin da mutum ya yi ba ma duka. Za ki gaya min gaskiya ko in tura ki inda za a je a ladabtar da ke. Me sunanki?
Salma.
Salma, me yasa kike shaye-shaye kuma kina sata?
Ina tare da mahaifiyata ne.
Me?
Ina tare da mahaifiyata ne. A gidan da muke wani yake taɓa ni.
To me yasa baki gaya mamanki ba?
In na gaya mata duka na take, sai ta ce ƙarya nake, ta haɗa su mun duka.
To babanki fa, me yasa baki je kin gaya babanki ba?
Babana ya rasu.
Wani yana taɓa ki. Ok, yanzu ina kuɗin da kika sata? In kin gaya min gaskiya zan taimake ki. Ina kika kai kuɗin mutane? Duba, kukan nan da kike ba zai taimake ki ba. In kina so in taimake ki, ki gaya min ina kuɗin mutane yake.
Ina da ciki.
To, ina da ciki. Wa ba ki ciki?
Mijin mahaifiyata ne.
Mijin mahaifiyarki? Wow.
Nasir, ban san a inda ka koyo wulaƙanta mutane ba. Saboda ba halinka ba ne. Da kafin kai aure ka san darajar ɗan adam, ka san ka mutunta mutum, ka san ka ba mutum kimarsa da daraja, da biyayya, da ladabi, da irin tarbiyyar da na koya maka. Amma yanzu ka sa ka biye wa halin matarka, ka samu mace gaba ɗaya ta lalata maka rayuwa, ta canja ka, ka sauka daga tsarin da aka ɗora ka na tarbiyya.
Hajiya, wani laifin kuma na ƙara yi, Hajiya? Me kuma na yi, Hajiya, yanzu? In ma dai laifin ne, Hajiya, yanzu a yi haƙuri don Allah. Don Allah a yi haƙuri.
To Nasiru, ka saurara ka ji ni. Magana aurenka ne.
Aure, Hajiya?
In Allah ya so ya yarda, aurenka nake so a yi shi daga nan zuwa sati 1 ko sati 2, a yi haɗa komai, a yi komai a gama, a wuce gurin, a yi shi a gama nan da sati 2.
Hajiya, aure kuma?
In Allah ya so ya yarda, shi ne magana ta kawai.
Sati 2?
Kuma ka tsaya ka ji ni, ka buɗe kunnuwanka ka ji abin da zan faɗa maka. Idan har ka nuna yarinyar nan ba ka santa, idan har ka nuna yarinyar nan ba ka santa ko, to za ka ga fushi da ɓacin raina. Wallahi tallahi sai na saɓa maka fiye da tunaninka, kuma sai ka ga fushin da baka taɓa gani ba a rayuwarka na tun da aka haife ka.
Hajiya, a duba zancen nan don Allah, duba lamarin nan. Hajiya, sati 2 kuma, Hajiya, a ci. Hajiya, a yi haƙuri don Allah, a duba maganar nan.
Bari ka ji in gaya maka.
Ka ji abin da na faɗa maka? Ka ji abin da na faɗa maka? To ka tashi ka fita ka ban guri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce ka tashi ka ban guri tunda na gama. Kana so ka canja min magana ne? Ba za ka tashi ba? In ma diridirin da kake bango za ka tsaga ka fice saboda ɓacin rai na faɗa maka magana da baka so, to kai ka sani.
Duba maganar nan dan Allah.
To, ikon Allah, wai na kwance ya faɗi, in ji Hausawa. Yau ranar murna wata kuma ta haɗa kai da gwiwa. Aure dai an riga an kawo, sai zaman haƙuri.
Ai ko mutuwa zaki, yar uwanmu dai ta riga ta shigo. Dama kun san haka rayuwa take. Wasu suna kuka, wasu suna dariya. Yar uwanmu dai zama daram a cikin gidan nan.
Ai duk baƙin cikin mai baƙin ciki wallahi sai dai ya mutu.
Malam Nasir, sai wani zumuɗe kake yadda ka san baka taɓa auren nan ba, auren nan ba na biyu kake yi ba.
Ai kai dai wannan ka rabu da shi, rawar kafa kawai yake. Amma dai za mu yi sauri mu kai ka.
Ku je ku da wannan cin Allah, ni mai sauri mu tafi dan Allah.
Kaga da Allah tsaya. Ya ba kai amarya, ya ba kai amarya ta fara ci ba kai zaka ci.
Dan Allah ne ku mu tafi dan Allah.
Ni ma ba za a bar ni ba ko?
Ah, dan to kuma
Ina zuwa da Allah. Ni mara mai kai ka ci, ka ƙyale ni na ci.
Amma ai tsokana ta na ga kuke yi.
Kin ga baiwar Allah, gwanda fa ki ɗaga kai ki mana magana. Don ko mutuwa zaki, amarya ta daga ta shigo, kuma dole ta sakata ta sakata ta bar da ita ma gidan mijinta ne, kuma haƙƙi yanzu ya hau kanta, ita ma ta yi abin da take so a cikin gidan nan.
Kun ga, dan Allah ku rabu da ita. Mu faɗi abin da ya kawo mu san ranmu tunda dai tana jin mu. Amarya ce dai an riga an shigo da ita. Zama daram. Kin ga, ke baiwar Allah. Tun ɗan sai magana muke miki kin mana shiru, ki ɗaga baki ki mana magana mana.
Me zan gani? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Me nake gani kan bata numfashi?
Bata numfashi?
Bata numfashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, ni fa na rasa me zan ba wa waɗannan bakin waɗanda suka kawo lefen nan domin a fita kunya.
Haba Hajiya, gaskiya kina bani mamaki. Yanzu ke da kike da MB1 yogurt, ai shi zaki damu.
MB1 yogurt?
Ƙwarai ma kuwa.
Assalamu alaikum. Ina yininku? Na gaji. Wai gashi da Hajiya.
Anti?
Na'am.
MB1 ne.
Eh mana.
MB1 ne fa.
MB1 yogurt, gangaren mai ɗanɗanon da babu kamar sa.
Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba. Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa.
Na aure kiki haifan ɗa, rabi shi ke badawa, gare shi ne na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari.